Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, wannan tambaya tana da muhimmanci. Wato abubuwa waɗanda ana kiransu da zance abun girmamawa wurin musulmi sun kasu kashi uku. Akwai abu ɗaya, wato shine Alkur'ani. Wahayi ne wanda Allah Ubangiji ya saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato a ma'ana da lafazi duka daga Allah ne. Wannan shine Ƙur'ani. Ƙur'ani karatunsa ibada ne, yin aiki da shi ma ibada ne. Saboda haka ya bambanta da sauran wato fuskokin zance da suka zo daga shari'i, wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi kudusi shine abu na biyu. Ma'anarsa shine wahayi wanda ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Allah, kuma Allah ya ba shi izini ya dangana masa, amma lafuza daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wato ma'ana ya sauka a zuciyar Annabi daga Allah, amma aka bai wa Annabi izinin ya zaɓi kalmomin da za su dace da fahimtar mutane da kuma gwargwadon ƙarfi da kaifi na hankulansu ya gaya musu. Wannan shine alhadisul qudusi. Ma'anoninsa daga Allah ne, kalmomi wato lafuzansa kuwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Bambancinsa kuma da Ƙur'ani, wato Ƙur'ani lafazinsa ma mu'jizi ne, ma'anarsa kuwa dama ba magana. Wato gabaki ɗayansa, wato karanta shi mun ce ibada ne, haka nan fahimtarsa ibada ne, ka yi aiki da shi ma ibada ne. Amma hadisi kudusi ai ma'anan ne ibada, karanta shi ba ibada ba ne, sai dai idan kana karanta shi don ka wa mutane ya shiga cikin aikinka, aikinka ko ibada ne kai musulmi, tunda baka da daman ka yi wani abu sai ibada. Saboda haka hadisi kudusi bambancinsa da Qur'ani, shi hadisi kudusi ma'ana kawai daga Allah, lafazozi daga mutane ne, amma Alqur'ani kalmomin, lafazin da ma'anar duk daga Allah ne. To sannan kuma kaga hadisul kudusi ba hana ka ka taba shi idan baka da alwala ba. Alqur'ani ko ba haka ba ne, ba za ka taba shi sai da alwala. Ko da shike kana iya karanta shi wato karatu ba tare da taba shi ba, ko ma baka da alwala. To hadisi haka na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuwa, kun sani shi matsayin annabci wata martaba ce da Allah zai ba bayinsa waɗanda ya zaɓe su saboda manzancinsa. Annabi mutum ne wanda yake Allah Ubangiji ya zaɓe shi, ya ba shi sifofi managarta waɗanda wato sirrin yayi a wurin kyawu da wurin wato dacewa, sun rinjayi duk wani abu da hankali mutum zai riska. Kuma Allah Ubangiji ya ba shi aminci, wato ya amintar da shi. Saboda haka ya halicce shi akan gaskiya, ya halicce shi wurin amana, wato amintacce, ya halicce shi kuma mai ƙwazon isar da duk wani abu wanda ya zo daga wurin Allah. Saboda haka aikinsa da furucinsa da kawai ɗinsa da zai yi idan ya ji wani abu ko ya ga wani abu, duka sun zama gabaki ɗayansu wato shari'a. Saboda haka Ubangiji yana gaya mana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Don haka duk zance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, to Allah Ubangiji ya riga ya zartas cewa abin da bawa na wannan zai yi wa da bayina, to duka shari'a ne. Saboda haka duka ya zama dokoki. Kamar da shugaban ƙasa in ya fita ya yi magana, wato wannan misali babu dai, wato bai kamata in yi wannan misali ba, amma duk da haka ne a yi haƙuri, saboda ɗan adam zai buga misali abin da hankalin shi zai fi ganewa. A yanayi na rayuwar na duniya na yanzu, idan shugaban ƙasa ya fita ya yi wani speech cikin jama'a, To kun ga maganar nan da ya faɗa ya zama doka. Ko da shi wato tsari dai a bisa ka'ida dai haka ne. Ko da shi zamani ya lalace, domin sai na Umar ibn Khattab yana ce: "Iza tamma amrun ba da naqsuhu, iza tamma amrun ba da naqsuhu taraqab zawalan iza qila tam." Inda abu aka ce ya cika, to zai fara koma baya. To duk abin da ya kai, to zai koma baya. Wato watakila tsarin Bature dai ya gama tafiya. Tsarin Bature ya gama tafiya, saboda haka kaga a zamanin da idan Bature ya ajiye doka ko ya faɗi abu, shi kenan, kamar wato kaddara na Ubangiji, ba yadda za ka yi, sai ka zartas. Amma yanzu mai yiwuwa ne Bature ya faɗi abinsa ya koma ya ce bai faɗa ba, ya faɗi abu ce ya kasa, ba zai iya zartar da shi ba. To irin wannan sun fara bayyana a dukkan duniya, ba Najeriya kurun ba. To wannan ko abu ne wanda yake yana da kyau ga musulmi. Watakila musulunci, Allah Ubangiji yana so ya buɗe, ya yi infiradi, musulunci ya shiga saboda ya gwada wa mutane yadda za a yi tafiya akan hanya madaidaici. To hadisi shi kuma hukunci ne na shari'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa, ma'ana da lafazi duk daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma ya sami ɗaurin gindi da karɓuwa, wato da confirmation wurin Allah Ubangiji. Duk abin da manzon Allah ya faɗa to ya zama shari'a. Duk abin da manzon Allah ya aikata to ya zama ga al'umma shari'a. Duk abin da aka yi ko aka aikata gaban annabi ya shiru a kansa, wato takriri, ya zama shi ma shari'a. Wannan shine hadisi. Wato bambancin hadisi da hadisi kudusi shine hadisi ma'ana da lafazi duka daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ne, ko da shike mun sani dan adam duk abin da zai shiga zuciyarsa daga Allah ne, amma haka Allah ya raba tsakanin abubuwan. Hadisi kudusi lafazi daga annabi, ma'ana daga Allah ne. Qur'ani ko lafazi da ma'ana duk daga Allah ne. Shine bambanci a tsakanin waɗannan abubuwa guda uku. Allah ya sa mu dace. To bari mu ga uku ɗin nan sannan a bismillah.
Karmakalla, tambayarsa na gaba yana tambaya ne wato matsayin riba a cikin addinin Musulunci.
Riba shine ƙari akan dukiyar da ka ba shi, ko kuma ƙari da za a samu tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda su daidai suke, kamar ka yi ciniki azurfa da azurfa, ko kuma masara da masara da fifiko. Wato wannan musulunci ba zai daidaita shi ba. Kamar misali, kana da buhu biyu na masara, kana so ka saida su da buhu ɗaya na masara. Shari'a nan za ta ce maka wannan ribal fadli ne, saboda haka ka sai da buhu biyu ɗin nan da kuɗi, sannan ka sayi wannan buhu ɗaya, shine daidai. Wannan shine riba na fadl. To riba wanda aka yi tambaya a kansa, ina zato riban nasi'a. Wannan riban nasi'a shine ka ba da kuɗi bashi, wato wanda za ka jira wanda ka bashi bashi wata guda ya mayar maka abin da ka bashi tare da ɗan ƙari a kai, kamar yadda ake yi, wato interest wanda ake yi kamar na bankuna. Riba haramun ne. Idan kai musulmi ka ba da kuɗinka a cikin banki, kuɗin ya taru, wato kuɗin riba ɗinnan, kuɗin interest ya taru, hukuncin musulunci a nan, idan wannan kuɗi ya shiga hannunka, sai ka san yadda za ka sarrafar da shi tare da niyyar cewa ladar wannan dukiya ga masu abun ne, ba naka ba ne. Ladar ga ma'abota wannan dukiya wanda baka san masu shi ba. Domin kada shari'ar musulunci, duk dukiya na haram in ya taru a hannun musulmi baya halatta ya ƙone da wuta ko ya jefa a cikin ruwa, wato ruwan teku, sai dai ya sarrafar da wannan dukiya, in babu baitul mali ya sarrafar da shi yadda shari'ar musulunci ta faɗa, shine ka yi sadaka da shi maimakon masu shi. Wato kamar kuɗin caca in ya taru a hannun mutum, kai musulmi ba za ka mallaki wannan kuɗi na caca ba. Ko kuma kuɗin giya ya taru a hannunka, wannan kuɗi ba za ka mallake shi ba. Ko kuma kuɗin riba ya taru a hannunka, ba za ka mallake shi ba. Ko kuma kuɗin da aka sai da su alade misali aka tara, ba zai halatta gare ka ba. Amma abin da za ka yi a nan shine wannan dukiya wanda baya halatta gare ka ɗin nan, sai ka yi sadaka da shi fi sabilillahi. Sadakan da aka faɗa a nan wai ba ka kira mutane kurum ka ba su ba ne ba, a'a, kana iya gina makaranta da shi, kana iya gina gada da shi, amma ladar na mai shi ne. Kai kuma ladarka cewa ka kiyaye amana, ka ajiye ta inda ya kamata, nan Allah sai baka lada. Wannan ita ce ka'idar irin waɗannan dukiyoyi duka gabaki ɗaya.
Karmakalla, kuma yana tambaya wai su wane ne ulul amri a zamanin yanzu?
Ulul amri a zamanin yanzu, kai da ni da saura dukkan mu ulul amri ne. Na farko dai kowa yana da gaɓaɓu. To ka umarci gaɓaɓunka su yi abin da Allah yana so. Na biyu, kana da family naka. Mai yiwuwa ne ka zama kai ne wato uban family ɗin nan. To ka zartar da hukunci a cikinsu. Sannan abun ya tafi, ya tafi har ya kai ga shugaban anguwa, ya je ga sarkin ƙasa, ya je ga shugaban ƙasa gaba ɗaya. Ulul amri a cikin tsarin musulunci mutum biyu ne. Na ɗaya, mutumin da zai ba da labarin hukuncin Allah. Zai ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Su wane ne waɗannan? Malamai ne. Ulul amri ɓarayi na biyu su ne waɗanda suna da ikon idan malamai sun ce kaza Allah yana so, kaza Allah baya so, su tsaya zartas da wannan, su tilasta mutane su bi abin da Allah ya faɗa. Su wane ne waɗannan? Su ne sarakuna ko kuma ma'abota iko ko kuma authority. Saboda haka a wannan zamani ulul amri, komai lalacin abu za a ce shugabanni waɗanda suke gabanku su ne wato abun nan ulul amrinku. Wani ya tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce masa, abun mamaki, zamanin Abubakar da Umar komai yana tafiya a tsari, komai yana tafiya daidai, ba mu taɓa jin jayayya, saɓani, fitinu, duka ba mu gani ba. Amma a zamanin Usman da zamanin ka sai kullum ana rigima, a ce wannan ba a yarda ba, a ce kaza kaza. Sai Sayyidina Ali ya yi shiru, ya ce masa, ka gama? Ya ce, na gama. Ya ce, to Abubakar da Umar da ka faɗe su, mu ne mazajensu. Ni da makamantana mu ne mazajen Abubakar da Umar, abokan shawara da su. Ni da Usman kuwa, ka san waɗanda suke abokan shawarar mu? Ya ce kai da abokanka. Ya ce shi ne dalili, shi ne dalili kaga lamarin ya lalace. To, ƴan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kama takunu yuwalla alaikum. Yadda za ku kasance Allah zai kawo wanda zai shugabance ku. In kun zama mutane ne na gaskiya, mutane ne na ƙwarai, Allah sai kawo muku na ƙwarai ya ja ku. In kun kasance shashasha ne, wato shashanci da sharri da abubuwa, sai a kawo muku irin ku. A'a, ka shiga kasuwar Litinin misali, waɗanda suke cikin kasuwa sarakuna ne? Amma kaga yadda suke sai da kayansu ya dace da shari'ar musulunci ne? Ya dace da dokokin na zamani ne? To saboda haka rahama haka, tausayi na mutuntaka ɗin akwai ne? To ashe wato yadda lamarinmu mu ya mu a talauce a matsayinmu na cewa talakawa ne, yadda ya lalace haka, Allah kuma saboda ya ƙara mana azaba ya kawo mana wanda zai shugabance mu, wanda kuma shi ya gwada mana abin da ya fi muni. Amma duk lokacin da zukatanmu sun gyaru, lamarinmu ya gyaru, Allah zai zaɓan mana wanda shi ma daga cikinmu ne, wanda yake zai mallake mu, ya ja mu akan gaskiya. Saboda haka kada mu ɗura laifi akan wato wani mutum musamman. Tarayyarmu na Najeriya duk yana buƙatan gyara. Kai talaka da waɗanda suna hukunci duka duka gaba ɗaya suna buƙatar gyara niyya da gyara ayyuka da bin Allah da bin umarninsa da tsoronsa. Saboda haka Allah ya ba mu tsoron Allah, ya ba mu imani mai gaskiya, kuma mu yi wa kanmu nasiha kafin mu nemi yi wa wani nasiha. Tambayanka, Malam Ibrahim. A to, menene kenan?
Tambaya cewa yaya matsayin wanda aka yanke mashi hukunci tsakanin shi da ɗan uwansa a kotun musulunci, amma ya nuna rashin yarda ya ɗaukaka ƙara a kotun majistare?
To, wannan tambaya tana da kyau, amma abin da nake so na faɗa, watakila ɗazu ya fito a cikin bayanin da na yi, shine cewa a kotu na musulunci alkali da kwai sharaɗi, duk hukuncin da alkali zai yi dole kar ya fita daga cikin ƙa'idoji na musulunci, kar ya saba ma Alkur'ani, kar ya saba ma hadisi, kar ya saba ma ƙiyasi jaliyi, kar ya saba ma ijma'i na al'umma. Idan abin da hukuncin da alkali na shari'ar musulunci ya yi hukuncin Allah ne ko na manzonsa ne, wanda ya dace da umarnin Allah da umarnin manzonsa, to wannan hukunci ba shi wa ga musulmi ya je ya warware.
Don idan mutum ya ɗaukaka ƙara akan irin wannan hukunci ya je ya warware, to ya nuna shi bai yarda da hukuncin Allah ba. In bai yarda da hukuncin Allah ba kuwa, hasarar da ta same shi wajen addinin shi ya fi riba, ya fi wato riba ko kuma hasarar da za ta same shi a cikin wato sha'anin dukiya ko kuma sha'anin kaliyarsa wanda ya ƙara a kai. Ma'ana dai, idan dai mutum an yi masa hukuncin Allah ya ce bai yarda ba, to hakika ya rabu da addinin musulunci. Amma idan an yi mishi zalunci, idan alkali ya yi son zuciya, ya yi hukunci ba daidai ba, kana iya ɗaukaka ƙara tunda ya yi hukuncin jahiliya, kana iya ɗaukaka ƙara wurin jahiliya a gama. Domin inna Umar bin Abdul Aziz yake: tahdusu linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al-fujur. Wato mutane, wato Allah Ubangiji yakan fitar wa mutane waɗansu dokoki na alƙalci waɗanda za su dace da irin alfajircin da suka ƙirƙiro da kansu. Saboda haka irin wannan abin da ya faru bai zama kafirci ba in dai ka yi ƙoƙari saboda ka samu haƙƙinka ne. Amma in ka kai ƙara saboda rainin hukuncin musulunci da kuma yarda da hukuncin jahiliya irin na magistrate, to a nan ka bar musulunci. Saboda haka mutum ya kamata ya gane waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace. To, Malam Ibrahim.
Akramakumullah. Ko da shike wasu suna ganin kaman na yi shishigi, ban rubuta tambaya ba, zan yi tambaya a yanayi na haka. To, ai
Ba komai, bismillah, yawa.
Na, wato bayanin da kuka yi na cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kusan wannan shine kusan asasin tambayar da zan yi.
To.
Hakika muna zaune lafiya a ƙasanmu, wato ba wani wanda yake kawo mana rigima tsakaninmu da 'yan uwanmu, uba da ɗa, ɗan uwa da ɗan uwa da makamantansu. Yanzu an samu wani ci gaba yadda wasu sun zo suna so su raba kan musulmi. Tambayar nan ko da zan yi shine, tambayoyi ne wato masu mataki uku. Na farko, kan abin da shi mai wa'azin da yake magana kan cewa babu shi, tawassuli. Akwai wani hadisi dai wanda muke so a bayyana mana matsayin wannan hadisi. Shin hadisi ne sahihi, maudu'i ne, ko kuma ya yake? Cewa lokacin da Allah ya ce wa Annabi Adam, "Sa'altani bi haqqihi walaulahu ma khalaqtuka." To wannan hadisi muna so a tabbatar mana yaya matsayin sa yake. Suna cewa ba za a nemi, wato ba za a yi tawassuli da manzo Allah lokacin da ya kasance bai nan ba. To gashi ko manzo Allah tun kafin a halicce shi an yi tawassuli da shi. Muna so a waddaha mana wannan. To akwai kuma hadisi guda biyu makamantansu wanda muke so shi ma a tabbatar mana da matsayinsu, inda ya ce ud'u bijahi
Tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim.
Wa bi ahli baiti, da kuma ud'u bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Tawassalu, yawwa, tawassalu. To wannan hadisai guda biyu su
Wane ne na farkon? Ban ji ba.
Na cewa tawassalu bi wa bi ahli baiti fa inna, yawwa.
Wato Malam Ibrahim, tawassuli yana da dalilansa, yana da hujjojinsa, ba waɗannan hadisai da ka ambata ba. Hadisin tawassulin Adam da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin hadisai, ya zo cikin riwayoyi, ko da shike isnadinsa wurin malaman hadisi ba mai ƙarfi ba ne, amma dai Imam Malik ya yi wa Sayyidina, ya yi wa Abu Ja'far Mansur cewa idan ka je Madina ka fuskanci Annabi, sannan ka roƙi Allah gafararsa ko kuma ka yi addu'arka. Ya ce masa, na je in fuskanci kibla ko in fuskanci Annabi? Ya ce ka fuskanci Annabi domin shine kiblarka da kuma kiblar ubanka Adam alaihi salam. To wannan ko da shike ba shine hujjar mu wajen tawassuli ba ne. Kuma abin da nake son gaya maka, duk mutumin da yake tawassuli za a yi da mutumin da yana da rai, wanda ya mutu ba za a yi tawassuli da shi ba, ya fada cikin shirka ta yanda bai sani ba. Domin shi tawassuli shine ka nemi bukatarka a wurin Allah da alfarmar mutumin da yana da alfarma a wurin Allah. To wannan alfarma da Allah ya ba mutumin nan kuwa ba za ta gushe ba a rayuwa ko a mutuwa.
Misali, in ka nemi wani abu a wurin Allah da albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ai ka nema Allah ne ya yi maka, ba ka nemi Annabi ba. Saboda haka kasancewarsa a duniya ko kuma a lahira, ai ba shi da wani tasiri a cikin samu wannan abun. Amma darajar Annabi na annabci, na walici, na manzanci, na ɗaukaka, na siddiƙanci a wurin Allah yana nan. Mutuwa ba za ta canza wannan ba. Ba za a ce Annabi annabi ne yana da lokacin da yana da rai, amma ba annabi ba ne lokacin da ba shi da rai ba. Kuma ba za a ce ai za a yi tawassuli da mutum da abin da ikonsa za ta yi, abin da ikonsa ba za ta yi ba, ba za a yi tawassuli da shi ba. Wannan duka ai ka dogara akan wani Allah yi maka wani abu ne. Wannan ko musulunci ya hana. Saboda haka wa'annan da suke faɗin wa'annan abubuwa har yanzu dai akwai buƙata a gare su wajen su fahimci aƙida sosai. Akwai wani makafo da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya kawo masa ƙaran cewa makanta ta dame shi, Annabi ya yi mishi roƙon Allah ya samu idanunsa. Manzo Allah ya bashi haƙuri, ya bashi haƙuri sau da yawa, yaƙi. Sai yake masa, ka je kai alwala, ka shiga masallaci, kai sallah raka'a guda biyu. In ka yi sallah raka'a guda biyu, ka ɗaga hannayenka ka yi ka roƙi Allah, ka ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma, ya Muhammadu, inni atawajjahu bika